Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Menene ciwon sanyi? Ciwon sanyi ko a ce toilet infection ko vaginal infection duka na nuni a kan abu ɗaya ne. Ciwon sanyi wasu ƙwayoyin cuta ne da ke addabar farjin mace. Wannan ƙwayoyin cutar na hana mace sukuni ta hanyar janyo ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fesowar ƙuraje, fitowar ruwa fari ko yalo ko kore, jin zafi yayin jima'i, jin zafi yayin fitsari da sauransu. Kalolin ciwon sanyi. Ciwon sanyin da ke damun mata bincike ya nuna kala-kala ne, amma za mu taƙaita a kan guda uku wanda su ne suka fi cutar da mata. Na farko, wanda bacteria take janyowa, wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan da ke janyo wannan cutar. A cikin mata 100 da suke da ciwon sanyi, kashi 50 suna ɗauke da bacterial. Wannan yana faruwa ne saboda yanayin canji na bacteria ɗin da ke jikin mace. Asali akwai bacteria masu ba da kariya a farjin mace wanda ake kira da normal flora. Idan wannan bacteria suka haɓaka suka yaɗu, sukan zama ƙwayoyin cuta kamar Gardnerella vaginalis, sai su haifar da ciwon sanyi. Yaya ake kamuwa da wannan cutar? Hanyoyin da ake kamuwa da wannan ciwon sanyi na bacterial vaginosis su ne kamar haka. Na farko, yanayin tsaftace farji. Na biyu, amfani da abubuwan tsara iyali kamar su Implanon, device da sauransu. Na uku, ciki. Na huɗu, mu'amala da maza da yawa. Alamominsa: jin zafi lokacin fitsari, fitar ruwa mai ƙarnin kifi musamman lokacin jima'i. Na uku, fitar ruwa marar kauri sosai kamar kunu. Na huɗu, ƙaiƙayin gaba. Mu tara a shiri na gaba domin jin kashi na biyu.